Dangance da kira na musamman da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya yi zuwa ga ilahirin al'ummar Nijar da su mai da hankali ga noma. Hasali ma noma na shinkafa, saboda a wadatar da ƙasarmu Nijar da abinci, game da irin yadda a yau ɗin nan al'ummar Nijar na gabar da yamma, kudu da arewa suka mai da hankali ga cin shinkafa. To dangance da haka, a nan arewa Dogon Dutse, mai martaba sarkin Dogon Dutse Ahmadu Sabo ya karɓi wannan kira, inda ya gwada irin wannan shinkafa 'yar Tchiani wadda kuke ganin ta a bayana. Ga ta nan ta hito ta yi kyau, kuma ya ci alwashin nan zuwa baɗi, tunda ya ga kyauta, zai ƙara faɗaɗa wannan noman, ba shi ba ma har da sauran manoma na arewa gabaki ɗaya za su shiga wannan noma gadan-gadan, kamar yadda za ku ji ta bakinsa a yanzu.
Duk inda shugaba ya kira, ya kamata a dubi maganan nan kuma a yi ta. Shi yasa ni ɗauko irin na President Tchiani wanda ya ce a yi ta sawa. Na yi shi bisa phase abinda bature ga cewa phase experimental, kamar jaraba ne na yi don mu gwada don gaba a yi shi a babban hili. Kuma alhamdulillah, Alhaji Bizo, ka gani, abun ya bada sosai. Don haka kamar da nake kira ne ga sauran jama'a duka ya arewa, duk wanda adda wuri wanda ke mai kyau tana yi, kowa ya jaraba, kowa ya sa, don ana sa miliyar miliyar ana ɗauko shinkafa. Ina ganin in wannan kuɗin ma muka tsaida shi ya zamna cikin ƙasanmu, ina ganin za a ci gaba, tunda duk aikin, duk wani suka, duk wani main d'oeuvre da zai tsayawa nan cikin ƙasar Nijar. Shine babban magana. Kuma insha Allahu, phase experimental ta ƙare, mun ga abin yayi kyau. Yanzu vulgarisation kai sai dai abin da Allah ya yi, insha Allah.
Daga nan tawagar tamu ta yi tsinke zuwa wata katafariyar gona ta mai martaba sarkin Arewa, gona mai misalin eka 100 na murabba'i, inda aka rarraba aiki daban-daban. Akwai wurin noman hatsi kamar yadda kuke gani a nan, mun tarar da su suna yankan hatsi na wannan damana ta bana. Akwai wurin noman gyaɗa da wurin kiwon dabbobi da aka keɓe, sannan da wani lambu a cikin wannan gonar wanda aka ɗiba ma murabba'in eka 13, wanda a cikinsa ana noman malo kamar yadda kuke ganinsa a nan. Haka zalika ana noman rogo kamar yadda kuke gani, gashi nan mai martaba yana zagayawa a ciki. Wannan rogo dai, a faɗar mai martaba, za a sarrafa shi domin yin garin rogo da kuma sauran cimaka da ake iya amfani da ita kai tsaye, kamar yadda mai martaba ya bayyana mana.
In mun ɗauka tun al'adunmu, mantuwa na an kai, akwai gidajen da lokacin ana yunwa tun wajen 1900 kenan, akwai gidajen da an ba su tahi exil ba saboda yunwa, saboda rogo ne. Da bar wannan al'adun nake so in gwada ma ƴan arewa. In wannan abun ya hidda mu farko, ko yanzu yana hidda mu, ya hidda ma ƙasanmu, tunda ƙasanmu rairai ne. Rogo kuma cikin rairai dai in ga ruwa bai da buƙatar komi. Muna saidawa waɗanda suka zo suka iske mu. Amma dai wanga da nisa shi da yawa, ina so in yi transforme ne. In dai bayan ni wasu suna kwaikwayo da ni da jama'an duka ƙasa da masu hannu da shuni, rogo nan Dogon Dutse bai da wai ga shi ka gani. Wani lokaci in ba zuba da an ka ɗauke ruwa, wala an ka zo ba ka ca Dogon Dutse ne, wanda yake da ɗanyi ba ka ca ma nan arewa ne. Kenan ya kamata duka masu hannu da shuni da duka su kan kansu. Wancan da ka biyo wanda aka maiman nan, ai in na jara bashi ne don in ga dama talakawa. Wannan kaga ba a bashi ruwa, ga damana muka sa shi, kuma yanzu zuwa wata 2 sai a cire. To duka yana cikin husawa da dubaru da nake so in koya ma 'yan arewa na su tashi su yi tsaye, su ci da kansu, mu ci da ƙasanmu, mu kama ma gwamnati bisa gurinta. Kowa ya sani kwanakin baya abun da ya faru na liƙi, a ce ba a shigo da abinci. To wannan hawa ba mu diban gwamnati ita ɗai, sai mun tashi tsaye. Manoma su rihe nasu kawa, makiyaya su rihe nasu kawa, sai ƙasan ta tashi ta yi. Duka aiki ne ai, ko ɗauka aiki wurin ga ɗai, nan da aiki ai suna ci abinci. Ga production, ga shi kuma za mu sarrafa shi, kuɗin ya tsaya duka cikin Nijar.
A cikin wannan garka dai da aka keɓe, akwai wani gadambo da aka yi inda ake tattara ruwa, ana amfani da su wajen ban ruwan shibke-shibken da ke cikin wannan garka baki ɗaya. Haka zalika, Ana amfani da wannan gadambon domin kiwon kifi. An zuba 'ya'yan kifi ƙanana kusan kimanin guda 4,000 waɗanda ake ci gaba da kula da su a halin yanzu. A jimilce dai, a ƙarƙashin mai martaba Sarkin Arewa za a samu matasa fiye da 1,000 waɗanda ke samun aikin yi domin biyan buƙatunsu na yau da kullum.
Nan dai gona babu misali, don na taɓa ko ƴan Maraɗi akwai su yalla kuna yi musu tambaya, na taɓa je 40 da wani abu tun bazara, sai don su aya suka yi min, sai da suka yi kaka, sai da kaka ta tashi sun koma aiki. Wannan sun taɓa zama su 40, wannan su dai harkan aya da harkan shirke-shirke. To su waɗanda za su noma, ka san ai bayan wanga jardin da gonan akwai nomar iri mana. Muna da na iri, ina ganin ma bana déclaré ma mun yi déclaré eka 800 na noma iri. Kenan in an ce noma dai an ce ɗaukan jama'a aiki da jeune, surtout jeune, tun da lokaci ya kai a basu aiki don kasu shiga lalan kotishi. A ɗaruruwa ko in ce dai dubaye dai, don abun aikin baka ya gane shi dai sai in ka gane. Wannan kamar waɗanda faɗa maka ɗin ga ɓangaren aya ne suka zo suka sa ta, suka gyara ta, suka yi komi da komi. Masu kiyo su ma ai kaga da su da famikinsu sun yi su 10 wani abu. Abun sai dai a hankali, akwai muna ɗauka aiki da yawa, kamar dai kamfani ne.
A ƙarshen wannan ziyara, mai martaba Sarkin Arewa Bozari Amadu Sabo ya yi kira na musamman zuwa ga magabatan ƙasa, kama daga gwamnonin jiha zuwa ministoci har zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da su yi ƙoƙari su ƙullo wani tsari wanda zai ba su damar tattaunawa da manya-manyan manoma na nan ƙasar mu ta Nijar, saboda a san makamar aiki ta yadda za a iya cin nasarar wannan tsari, wannan kira na musamman na shugaban ƙasa na ƙoƙarin wadatar da ƙasar mu Nijar da abinci. Mai martaba ya ce dole cilas sai an dogara kan manya-manyan manoma, an kuma nemi shawarwarinsu idan ana son a cimma gaci.